Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da yau, barkanmu da ƙara saduwa a cikin wannan YouTube channel mai albarka na SK Tech TV 1. Kamar dai kullum, a yau abin da muke ɗauke da shi shine yadda za mu nuna muku yadda za ku gyara wannan matsalar ta Telegram. To wannan wani ɗan uwa ne ya shiga wannan damuwa, kuma sannan ya nemi taimakon ɗauki ta yaya zai gyara wannan al'amari. Na ce mai to babu damuwa, insha Allah wannan abu ne wanda ya kamata a yi bidiyon sa don kowa ya amfana. So kamar yadda kuke gani, gashi nan gurin an ce mashi sorry lokacin da ya so ya tura wani saƙo, aka ce "You are currently restricted from posting in this group." To ma'ana ya ɗan karya wata doka ne ta Telegram, shine suka bashi wannan suspension ɗin. To idan kana son ka cire wannan matsalar ka gyara ta, so abin da za ka yi, ka biyo mu cikin wannan bidiyo. Amma kafin nan, idan wannan shine farkon zuwan ka cikin wannan YouTube channel mai albarka na SK Tech TV, da ka taimaka ka danna mana subscribe, sannan ka danna alamar ƙararrawa, ka zaɓi all, ta yadda duk sanda muka ɗora bidiyo a sanar da kai. A yanzu dai kafin mu tai, za mu iya shaƙatawa da wannan.
SK TV Daily Technology.
To barkanmu da dawowa. Insha Allahu yanzu za mu tafi cikin bidiyo kai tsaye domin mu nuna muku yadda za ku cire wannan matsalar insha Allahu. So za ka zo nan gurin, ka shiga cikin Telegram account ɗinka kamar yadda kake gani. Za ka zo nan gurin cikin application ɗinka, sai ka taɓa nan gurin. So bayan ka taɓa, za ka zo ga wani guri nan da aka ce setting nan gurin. Ga nan an ce setting, sai ka taɓa shi. So bayan ka taɓa shi, za ka ɗan jawo ƙasa, sai ka jawo ƙasa, ka jawo ƙasa. Kun ga nan gurin inda aka ce "Ask a questions", sai ka taɓa shi. So bayan ka taɓa shi, zai kawo ka nan gurin, zai maka 'yan wasu tambayoyi ne, sai ka ce insha Allahu, sai ka taɓa. So bayan ka taɓa shi, zai kawo ka nan gurin, sai ka zo ka taɓa wannan start ɗin kamar yadda kake gani, gashi nan, sai ka taɓa shi. So bayan ka taɓa shi, a nan gurin zai maka wasu tambayoyi. A tambaya ta farko ya ce maka "Learn more about Telegram." So idan kana son ƙarin bayanai akan Telegram, sai ka taɓa wannan na farko. Sannan na biyu ya ce maka "I want to know how to", kamar in kana son ka san wani abu, so zai tambaye ka, sai ku ci gaba da hira, don bot ne za ka yi magana da shi. Sannan na uku, ya ce maka "I want to report a problem." To kaga kai dama matsalar ka kana son ka yi reporting ɗin wani problem ɗinka, to za ka zo ka zaɓi wannan na uku ne kamar yadda kake gani, sai ka zo ka taɓa shi. So bayan ka taɓa shi kamar yadda kake gani, ya ƙara watso maka wasu tambayoyi, sai ya ce maka yake ka sake zaɓar wata tambayar abin da ya shafi matsalar ka. Sai ka ce nan gurin, gashi nan gurin, gashi nan gurin, nan gurin gashi nan, sai ka ce "I have a problem with my account", sai ka taɓa shi. So bayan ka taɓa shi, zai sake watso maka wasu tambayoyi. A nan gurin ya ce maka "I can't send message." So ka ga dama message ne ba za ka iya ka tura ba. To sai ka zo ka taɓa shi. Idan kuma account ɗin ne kake son ka goge, sai ka taɓa ka ce "I want to delete my account." So idan kuma phone number ka ne ya abun nan, za ka ce "My phone number was stolen, what do I do?" To ka gani, sannan zai gaya maka abin da za ka yi. To yanzu mu abin da za mu ɗauka a nan gurin shine "I can't send message", domin dama kai buƙatar ka ka rinƙa tura saƙo kuma sun hana ka, sai ka zo ka taɓa shi nan kamar yadda kake gani. So bayan ka taɓa, a nan gurin zai sake ce maka, zai sake tambaya ka, ya ce "Your account does not seems to have any restricted." Ka gani, da yake ni account ɗina lafiya lau ne, shine suke gaya min account ɗina baya da wannan damuwar da nake son a yi solving ɗinta. Suka ce "Will you like to be restricting to the ability of the Telegram support?" So kawai nan gurin abin da za ka yi to shine, so bayan idan ya kawo ka nan gurin, idan ka riga matsalar kai da ta faru da kai, so bayan ka taɓa "I can't send message" ɗin nan, so akwai wasu 'yan abubuwa da zai nuna maka wanda yana da kyau a ce muna amfani lokacin daidai matsalar ne muke wannan bidiyo. Amma na tabbata insha Allahu kai mai kallo Za ka yi ƙoƙarin don ƙarasa wannan abun insha Allah, saboda kana zuwa nan gun matakin ƙarshe ne. So rubutun da za su turo maka za su gaya maka a next abin da ya kamata ka yi, sannan abin ka gyaru, ko kuma ina tunanin, I was think, za su baka wani ɗan lokaci ne account ɗinka sai ya ci gaba da aiki. To kada dai a manta a danna mana subscribe, sannan a danna alamar ƙararrawa, a zaɓi all, ta yadda sanda muka ɗora bidiyo a sanar da ku. Bisalam.